Shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdurrahmani Tchiani, wannan saƙon naka ne dangane da bidiyon da Malam Mahadi Shehu ya fitar da yake nuni da cewa sojojin Faransa sun sauka a Najeriya domin su cutar da Nijar, wanda 'yan jaridu suka fitar da rahoto cewa ai wannan bidiyon ba na gaskiya bane ba, sojojin Najeriya ne suka je Mali shekarar 2013. Amma inda gizo yake sakar, har yanzu gwamnatin Najeriya ko kuma wata kotu bata gaya mana ba cewar wannan bidiyo na gaskiya ne ko ba na gaskiya bane, kuma ba haka bane. Mu a matsayin mu na 'yan Najeriya masu kishin Najeriya, yanda muke kishin Najeriya haka muke kishin Nijar. Ba za mu bari a cutar da Najeriya ba, haka ma ba za mu bari a cutar da Nijar ba. Ga sako da na tura Malam Mahadi Shehu akan wannan batu, nace na yi bidiyo domin na sasanta shi da gwamnatin Najeriya. Ga reply nan yayi min ta WhatsApp, yace tun ranar 15 ga watan Januwari wannan shekara, yace na cire bidiyon da na yi, na cire shi ba zai biya bukatarsa ba. So wannan kenan. Kuma abin da ya faru shine tun ranar 18 ga watan Disamba 2021, ga takarda nan da 2023, ga takarda nan da na gabatar wa minista na harkokin waje na Najeriya cewar aiwa Janar wato Tchiani adalci, aiwa Nijar adalci lokacin da waɗansu makiya suke ta so su haɗa wuta tsakanin Najeriya da Nijar. Sannan kuma har ila yau na je har birnin Niamey, ban taɓa zuwa Yamai ba sai dan ayi wa Tchiani adalci. Ga takarda nan da na fara zuwa ofis ɗin shi Prime Minister Ali Lamine Zeine na kai masa ranar 2 ga watan wato January 2024. Gashi nan na ƙara koma ofis ɗin Tchiani na gabatar da wannan takarda a fada shugaban ƙasa shi Tchiani ranar 4 ga watan January 2024. An karɓe ni hannu biyu, an karrama ni. Kuma ina wannan magana ne domin yanzu haka na samu sako daga fadar shugaban ƙasar Nijar, inda wani babban jami'i ya tuntuɓe ni cewa lalle shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, yana son gani na domin ya gana da ni, ya ji daɗin irin gudunmuwar da muka ba wa Nijar wajen wayar da kai da kuma nuna cewa lalle muna ƙaunar ƙasar Nijar domin Nijar ta ci gaba. Ina matuƙar godiya da wannan karamci da shugaban ƙasar a Nijar ya min. Ina fatan kuma Allah zai haɗa mu cikin aminci. Amma zan so in sa muku kaɗan daga cikin wannan bidiyo da shi Malam Mahadi Shehu ya ce in cire, kuma na yi wannan bidiyo ne tun ranar wato 5 ga watan Januwari wannan shekarar da muke ciki. Ku sha kallo lafiya. Shawara ta ga gwamnatin tarayyar Najeriya game da case ɗin Mahadi Shehu. Kamar yadda yawancin mu wato muka sani cewa wato jami'an DSS sun kama Mahadi Shehu ɗan gwagwarmaya, inda suka gurfanar da shi a gaban kotun magistrate bisa zarginsa da wato yaɗa bidiyon da wanda yake ba gaskiya ba ne, da yake wato nuni da cewa ko sojojin Faransa suna Najeriya, wanda hakan har ta jawo alkali mai shari'a wato Abubakar Lamido ya ba da umarni aka ajiye Madi wato a gidan kaso sai har ranar 14 ga watan wannan watan da muke ciki, sannan za a ci gaba da sauraron wannan shari'ar. So ina da muhimmiyar shawara da zan ba gwamnatin tarayya a Najeriya wadda za ta taimaka matuƙa wajen samar da zaman lafiya, musamman dambarwar da take tsakanin Najeriya da Nijar. Saboda mun sani cewa kusan bayan wannan ya duk wani sojan Najeriya da baya mutunta umarnin kotu, ubansa ya ci mai cin uwar babarsa. Yanzu dan Allah ku duba yanda Major General Usman Abdulmumin Yusuf, kwamandan na Jaji Military Cantonment, yanda ya tozarta al'ummar unguwar Aboki da ke Igabi Local Government.
Gashi wannan family house ɗinmu ne nan da kuke gani. Family house ɗinmu ne nan da kuke gani a haka nan, duk nan gidan duk gidanmu ne sa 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 sa.
Ya rushe unguwar gaba ɗaya, kuma gashi nan kotu ta ba da oda ba ɗaya ba ba biyu ba, amma ba ruwan shi da umarnin kotu. Kuma duk yawancin wanda ya tozarta ƴan uwansa ne sojoji waɗanda yawanci suka ritaya, ba su da ƙarfi, saboda tsaba shi ba shi da imani. Ina aka ce ka tozarta mata da ƙananan yara ko da yaƙi ake? Ba mu taɓa ganin mara imani ba kamar Major General Usman Abdulmumin Yusuf a tarihin sojojin Najeriya. Allah zai yi maganinka.